Kaɗan muke so za mu tauna ta fa. Fatan mu Allah ba mu ikon amfani da shi. A duk wanda yake bibiyan kafafen yada labaru da social media da sauransu dai, mun san me ke faruwa a wannan ƙasa tamu Najeriya. Kowa a waye yake, baya cikin duhun kai ko? Na farko, kun san yadda ake cikin wahalar rayuwa na babu abinci, ya yi tsada. Kai da kai nake wancan goron, kai ba za ka gane haka ba saboda baka tafi ne baka ake yi. Wallahi yanzu gidan da aka share shekara 10 ba a taɓa sauke girki ba ko, wala a wata 2 nan an sauke, ba a yi girki ba. Kuma duk wanda yi sanadiyan haka sai Allah ya tambaye shi a filin kiyama. Wallahi duk shugaban da wani bawa ya kwana da yunwa bai ci abinci ba, a filin kiyama a ɗaure zai zo shi, sai Allah ya tambaye shi mai dalili. Hadisi kowa a nan wajen ba bakon hadisi ba ne. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah cikin Sahihul Muslim. Wata bayar Allah kyanwa ta killace, bata bata abinci ba, ta mutu. Ina annabi ya ce za ta tafi? Wuta. Shugabanci ba abun da ake so ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya da kansa ya ce duk wanda ya zo ya nemi shugabanci da kansa da ƙarfi yana nema, annabi me ya ce? Kar ku bashi. Saboda annabi ya hango me ya hango. Idan ba ku manta ba, akwai wani bako da ya zo Najeriya, bako ne amma daga Daura ya zo. Bayan ya ce a zaɓe shi ma, sanda ya ce ma a ba da kati a zaɓe shi ko, sai duk Najeriya hankalin ta ya raja a kansa, ana ganin shi zai cire Najeriya a matsala. A sai shi ne uban jefa Najeriya a matsala. Duk duniya ba a samu ƙasar da aka samu shugaban da ya jefa ƙasarsa matsala irin Najeriya ba, irin bakon Daura. Duk duniya a zamanin nan. Mala, idan ka zo za ka yi comparing abubuwan da kafin ya karɓi mulki, ana shan man fetur lokacin naira 80 ne lita ko? Ko bai kai ba? 70 da wani abu ne. Aka yi kuka da hawaye, duk wanda ya sayi litan man fetur naira 40 an me an cuce shi. Haka ne? Kafin ya sauka litan man fetur san ta zama nawa? Ɗari da na? 170 da 99. Haka ne? Kuna riƙe wannan? Kwanon shinkafa lokacin da ya zo ya hau, kwanon shinkafa ɗaya ba 'yar gwamnati ba, naira 230 ne. 'Yar gwamnati 400 da kaɗan. 'Yar gwamnatin ma yana hawa, ina ga rabonka daga 'yar gwamnati ko a wajen sayarwa ma ka manta. Ba fa babu ba ne. Duk gidan masu hannu da shuni ana samu a cikin shinkafan nan. Haka ne? Yau garin tuwo, gari na tuwo ba shinkafa ba, naira 900 ne yanzu. In kana son mai kyau, haka ne? Garin tuwo wanda a 900 nan da a zamanin sa kwano nawa zai saya maka? Saboda kwanon garin lokacin naira 30 ne zuwa 50. Haka ne? Wato mu ƙasar mu Najeriya, Allah ya mana wani baiwa ne na haƙurin talakawa. Da fa labarin bare kai ko ina ba malam. Ai talaka a Najeriya yanzu ba bango ba, har teku an jefa shi, ba a bango aka tsaye da shi ba. To amma fa abun da haƙuri bai kawo ba, rashin haƙuri ma me ba zai kawo shi ba. Ina ƙara kira da duk wani ɗan Najeriya talaka da matashi, mu yi haƙuri mu koma ga Allah. Gwamnati ba abun da za ka tsaya ka ce za ka yi ta faɗa da ita bane, saboda azzalumar gwamnati ce. Ka yi ta faɗa da ita ba za ta waiwaye ka ba ma, sai dai a zalunce ka. Ko ka san sanatoci yanzu aƙalla an raba musu kuɗi naira biliyan 70? Biliyan nawa? Kowa aƙalla ya tashi da naira miliyan 30. Ɗan Najeriya ko naira 30,000 ba a bashi ba talaka. Wai a haka ne muke ganin shugabannin nan za su tausaya mana nan gaba? Ana ganewa? Babu wani tausayin mu da za su dinka ji in ba mu koma ga Allah nan da shine zai tausaya mana ba wallahi. Kuma a gama koma a gwada komawa zuwa ga Allah, fa firru ila Allah, ku ga cewa in Allah bai fidda mu ba. Idan zalunci ne a duniyan nan, duk wani shugaba azzalumi ba zai yi zalunci irin na Kisra ba, ba zai yi irin na Fir'auna ba, ba zai yi irin na Hamana ba.
Ba zai irin Lamruz ba da ya zamani da Annabi Ibrahim, ba zai irin nashi ba. Yanzu tambayanka da za a yi, da kake mulki, ka ika ji tausayin talakawanka? Ai ka san da kai ake, ka ika tausaya talakawanka. Waɗancan fa ko farcen su baka kama ba a kuɗi, haka ne? In ana maganan kai mai kuɗi ne, wai me amfanin kuɗi ne? Ba a gansu a ƙasa ba, a amfana da kuɗin ba? Me amfanin kana da tiriliyan, wanda suke da ƙasa da kai suna kukan yunwa? In fa ka mutu da likkafani za a ji a binne ka. Yau duk kuɗin mutum idan ya mutu da likkafani za a je a binne shi. Kuma in an kai shi makabarta, ba a isa a ware a ce wannan wajen makabartan dole na shugaban ƙasa ne, dole a sa masa AC ba. Za a sa AC? To me ke ruɗan mutane? Ko kai wani babba ne, ka taɓa shugaban ƙasan da aka binne shi da fanka? Akwai? Ko wani security? To me amfanin hubbud duniya, son duniyan da ake yi hakan ne? Allah ya ce, wala ta gurrannakumul hayatud duniya. Kada ku yadda ku bari wannan duniyan ta ruɗe ku. Wallahi yanzu duk wani mai kuɗi a Najeriya ko wani matsayi da yake da shi, duk cikinsu babu mai ƙara shekara 100. Kuma wallahi ya san fa zai mutu. Haka ne? Ya san zai mutu. Tun da ake a duniya fa ba a taɓa samun inda aka yi strike tun ana tunanin za a gyara har a haka a ƙura abin da aka yi strike a kansa, buƙatar bata biya ba, aka yi barazanan za a kori ma ma'aikatan a kawo su, haka aka dawo a hakan, sanda aka share kusan wata 8 ana yajin aiki. A Najeriya ne kaɗai haka yake faruwa a duniya. A China bai wuce shekara 5, 7 ba, bana mantawa, ɗan majalisa ne, ɗan majalisa na state fa, ba na, an gane ko? Na state ne, ya ari motar gwamnati aka ɗauki auren matarsa, yassa, motar gwamnati ya ɗauka aka ɗauki auren yassa ba tare da izinin ya rubuta wa gwamnatin ƙasar China ba. Kashe shi aka yi. Me aka masa? Kashe shi aka yi, saboda ya amfani da dukiyar gwamnati ta inda bai dace ba. Yanzu mu a Najeriya nan, kwanakin baya can, tsabar arena mana hankali, maciji ne fa ya cinye biliyan 50. Maciji, ai ko ƙoyin kaza ka ruga masa guda bakwai, maciji bai isa ya cinye su a lokaci ɗaya ba, balle biliyan 30. Kuma maganin nan da haka ta wuce, ba a ƙara cewa komi ba. Ya sha da haka sai a Najeriya. To ka bar wannan, mu a nan wajen mun zo mun faɗa, har faɗan da muka yi ya so ya jawo wani abu a wannan ƙasan, saboda yadda maganan ya yi ta yawo. Mun faɗe shi da kyakkyawan manufa ne, haka ne? Na faɗa mana cewa muddin wanda ba su da addini nan su za su dinga mulkanmu, mun dinga shan wahala. Ka duba Amerika yana take gaba da musulunci fa, da England da Faransa, ƙasa ɗaiɗaya ne bata ɗauko award ta ba wa Sheikh Prof Dr. Hafiz Akramakallah Ustaz Malam Isa Ali Pantami award ba. Duk baƙin cikin sun da suka bashi award, saboda aiki yana da addini ne. To muna kiran da babban murya ga shugaban ƙasa Najeriya, shine Alhaji Bola Ahmad Tinubu, shine sunan shi ko? Ya dawo da mataimakin shi Kashin Shatima, su tuna cewa wallahi ba kuɗinsu ba ne ya zaɓi.